Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
To yanzu kai kana tsammanin mutumin da zai je kwashi biliyoyin kuɗi ta talakawa, ko ba haka ba, na yankinsa ya kwashe gaba da ya sa aljihu. Dalilin wannan kuɗin da ya sace, akwai wanda suka mutu da yunwa, akwai wanda cuta ta kashe su, akwai wanda gaba ɗaya suka zauna tsawon rayuwa da jahilci dalilin wannan kuɗin da ya sace. To yanzu tsakaninka da Allah, wannan haƙƙin da ya kwashe, sai kake tunanin cewa ba zai ga sakamako ba? Wannan ba maganan addini ake ba, a rayuwa kawai kowa ya yarda a tsari ta fikira ta ɗan adam ba ka yin wani abu mara kyau kuma ka ga daidai. Ba maganan addini ake ba. Tuntun haka Allah ya halicci duniya, duk wanda ya ba daidai ba zai ga ba daidai ba. Dalilin wannan kuɗin ya jefa mutane da yawa a cikin yunwa, suna ta mutuwa, shi kadai dalilin wannan abin da ya yi. So ba zai gani ba? Yanzu idan Allah ya tashi kawo gyara da ya ce duk wanda ya aikata shari zai gani. Yanzu akwai wani yaro na wani saurayi matashi a America, shi kadai ya gallabe su. Kowanne cikin shi ya ɗori ruwa kan bincike ya biyo ta kansa. Wannan ɗan Bello kasa ya zama masa matsala yanzu, ya zama masa matsala. Ƙarya ne ka ce cikinsu baya ɗurar ruwa, saboda me? Aikin da ya kamata EFCC ta yi, shi kuma shi yake yi. Na farko dai ba za ka ba shi cin hanci ba, don albashin da yake ɗauka kila ma ya fi naka. Ko ɗalibi ne, ɗan boko ne kuma. Dama idan Allah ya tashi yin gyara, ba dole sai ya ɗauko malami ba, sai taso da wani ɗan sako. Kuna ganin shi ba komai ba ne, ɗan comedy ne. To gashi ya ba muku matsala. Kuma ni abin da ya sa kaji nake ma magana yanzu, tunda aka fara abin nan har yanzu ba mu ga wanda ya fito ya karyata abin da ake zargin sa ba. Shine abin ya daure man kai. To in ba ku yi dan in ba ku gyara kun ji tsoron Allah ba, to ku a gyara dan tonan asirin da ake muku, ko haka ba? Saboda yanzu duk mutuncin ku yana ta zubewa a idan mutane. Ka saci kuɗi, ka yi kaza, kuma gashi an nuna, an kawo evidence. Ai dama al-yaminu alal mudda'i, a amene, albayyinatu alal mudda'i wa yaminu wal yaminu ala man ankara. Kawai idan ba haka ba ne ka ce ba haka ba ne, amma kai shiru. As-sukutu alamatu min alamatir riba. In kai shiru ya nuna ka yarda. Yanzu duk wayannan da ake tuhuman su, ake ta yada abubuwa, da suka yi shiru ya nuna kenan da gaske ne abin da yaron nan yake faɗi akan ku, gaskiya ne, kuna cutan talakawan, kuna zalunci. Kai kuma talaka ya rage naka, ka zama kai ma kana bincike. Ka san da abin da suke yi ko sun ɗauka Allah ba zai taɓa kawo wani dama da za a iya musu irin wannan ba. Sai su siya gidajen rediyo, su siya gidajen TV, ba za a faɗi komai ba sai abin da ra'ayinsu yake kai. Sai a ji a yaɗa ƙarya a ce sun yi kaza, sun yi kaza, kuma ba su yi ba. Idan suka saci kuɗi sai a rufe. Da Allah ya tashi gamawa da su sai kawo social media. Kai ɗin nan sai ka je ka buɗe page, yanzu shikenan ka ta abubuwanka. Ba gidan TV ba abin ka ma sai ya fi isa sama da gidan TV da gidan rediyo. Wannan ya zama musu matsala. Kowa yana tsoro a biyo ta kanshi. Kaga EFCC, in kun siya EFCC ta yi aikin da ya dace, ban ba ku yi ba, to ga wani na yana yi kuma yanzu ku fara gani. An ba ku gyara ba, yanzu za ku fara gani. Nan gaba sai kun zo kuna fitowa takara, kuna ku ne jagororin siyasa, a tsine muku, a wulaƙanta ku, a ci zarafin ku. Yanzu kaga fa irin wannan fa ya bayyana kowa fa barawo ne. Yanzu ya zai Allah ce duk wanda ya aikata sharri zai gani. Wallahi za ku gani, kuma kun fara gani kenan tun kafin 2027. Duk sai kun kwashe kashin ku a hannu. Allah ai tun kafin lokacin duk asirin ku su ya toni, sai kuma ba ku da kima da mutunci a irin kowa in dai ba za ku gyara ba. Annabi ya faɗa ya ce man qala fi mu'minin ma laysa fihi, duk wanda ya faɗa wa wani mumuni akan abin da ka faɗa a kansa kuma ba haka yake ba, kai masa ƙage, kai masa sharri. Ta kaji Yanzu kaga wannan hadisin da ya kawo, me alaƙar sa da na baya? Yace duk wanda ya faɗi wani abu akan mumini, kuma abin da ka faɗa ba haka ba ne, kai masa ƙage, kai masa sharri, askanahu Allahu radagatal khabali hatta yakhruja mimma qala. Radagatal khabal usaratu ahli nar. Shine abin da Allah zai maka shine ina wannan zufan na yan wuta da duk wani dauda da ke jikin yan wuta, to shi za a riƙa shayar da kai sakamakon abin da ka aikata. Ya ko daudan wanda ya je kwasan bola ne, aka zo aka tatse, aka ce ka sha, bare ɗan wuta. Kai ka ɗan wuta kuwa? Ɗan wuta ba magana wanka, ƙauri ake. So ka faɗa. Yanzu wannan hadisi me alaƙa shi da na baya? Eh, alaƙa shi da na baya tsorata mu ko mu daina yin wasu. Wannan hadisin zai tsorata ka akan wasu halayya taka. Kaga kenan ana magana zuciyarka ya fara gyaruwa kenan. Dan me yiwuwa kana cikin masu faɗin abubuwa akan mutum wanda ba haka yake ba. A ka faɗi ƙarya a kansa kuma ta ka fito ka ƙaryata kanka. Misali, ai na yi magana dan Bello ko? A wajen wa aka fara samun cewa malamai an ba su miliyan 16? A wurin shi ko? To dan Bello muna buƙata ya fito da evidence. Kun ga mun yaba mashi a can ko? To nan kuma muna so ya fito da evidence da sunan malaman da aka ba su biliyan 16 da evidence, kamar yadda ya fito da wa. Dan har yanzu wannan abin bai goge a kwakwalwar mutane ba. Har yanzu suna zargin wannan malaman cewa akwai wannan kuɗin an bayar. Kuma tunda dan Bello ne ya faɗa, to sadaka Rasulullah. Yana ƙoƙari ba baya ƙoƙari ba, amma ana iya samun wa kuskure, haka ne? To kuma ba za ka bi mutum akan kuskure ba. Kuma duk abin da aka zo maka da shi ka yi bincike a kai. Kakka ce tunda wani ne ya faɗa ba zai karya ba. Yana iya yiwa abin ya zo masa ba haka ba. To kaga inda zai fitar, malamai da yawa sun fito sun ce ƙarya ne. To kaga albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Shi ya fito ya ce ga dalili, saboda malaman nan fa an zarge su da yawa fa. Dan ni har ne ma na fara tunanin gaskiya ne. To kaga in na fara tunanin gaskiya ne, ina ga kai da kaza da kaza da kaza da kaza, ko ba haka ba? Yanzu ka gani Dr. Abdullahi Gadon Kai yadda ya fito ya kaca kaca, yi musu kaca kaca, yi maganganu masu zafi. Ka an ce miliyan 16 aka ba musu. To duk sun fito kuma sun ce ƙarya ne. To shi wanda ya fara fito da abin, tunda duk sun ƙaryata, ya fito yawa ya dawo ya kawo evidence, kuma ya faɗa mana sunayen malamai, ya fito da result ɗin gaba ɗaya don mu san su, mu gane su miyagun malamai ne, ko ba ka ba? Ai ana so Najeriya ne ta gyaru, kuma in gyara za a yi har malamai sai ya bi da kansu. Ai ka daina tunanin za a gyara a Najeriya ka ce wai gyara zai fita kan kawai azzaluman shugaba. Ina malaman da ke ɗaure masa gindi akan hadda su za a hada yawa, hadda su za a hada. So kaga mu kiyayi faɗin abin da ba haka ba ne akan mutum. Wani kuma zai faɗa ne bai sani ba, rashin binciken shi ya jawo mishi. Wani kuma a'a, yana sane zai faɗa, ya san wallahi ba haka ba ne, amma bala'in ƙiyayyar da yake da kai, ya ga mace ko wuta zai je, gwamma ya je wuta inda sunanka zai lalace. Wallahi wani haka yake a ransa. In Allah ya daɗe bai sa shi a wutan da zai sa shi ba, shi dai buƙatansa sunanka ya lalace. Haka wasu suke, haka wasu suke, a ko ba haka ba? So amma wanda zai zo ya faɗi wani abu mara kyau a kanka, mai yiwuwa kai da ka ji labarin ka dora, mai yiwuwa tsawon rayuwanka shekara 10 da sanansa baka taɓa jin bad story a kansa ba sai a rana. Me yasa ba za ka yi bincike ba? Kun fahimci abin da kyau? Shekaranka 10 da mutum ko shekaranka 10 da sanansa, baka taɓa jin wani mummunan abu a kansa ba, sai rana ɗaya sai ka ji labarin da yawa gari. Tsakaninka da Allah ya kamata ka gaskata kai tsaye ka ce gaskiya ne, kai maka dora. Kaga sai ka yi bincike, saboda tsawon shekarun nan ba kai fa Baka taba jin labari makamancin wannan tare da shi ba, to dole akwai dalili. Baran bincike, sai ka dukufa yin bincike, sai ka tseratar da kanka daga sharrin irin wa'innan mutanen da suke faɗin abin da ba haka yake ba akan mutum. So amma munafinci ya cika ranmu da kiyayya da gillu. Wani dama ya kosa ne ya ji dama shekara 5 yana ta jira ya ga bala'i ya fada maka, ya ji mummunan labari akan ka, har yanzu bai ji ba, sai ya ji abu ƙwaya ɗaya da ke yawo romos a kanka, shikenan sai ya ce to da dalili ya tabbata, shikenan kawai sai ya je yada. Kafin ka ce me, labari ya bugari. A irin misalin abin da wancan sahabin ne ya shigo gida fa, Abu Ayyub al-Ansari ya shigo gida a ran da ake yada cewa Nana Aisha ta yi zina. Matan manzo Allah fa ake yada cewa ta yi zina, wa iyazu billah. Matan annabi Muhammad fa aka je aka yi mata cin mutuncin nan, aka dinga yawo da ƙarya a kanta, dan kasancewa in har za a yi yawo da ƙarya akan irin wayannan mutanen kirkin, kai zaka tsira? Wallahi yana shigowa gida sai ba tashi ta ce mishi, ka ji abin da aka ce matan manzo Allah ta yi ko? Ka san irin gulma na mata. Tana faɗin haka sai ce kenan ke ma kin kama. Sai tambaye ta ya ce, kina tunanin idan aka ce ke kin yi, wani ya zo bin labari ya ce kin yi zina, kina ganin zan yadda? Ta ce idan wani ya je ka miki labari ya ce ni na yi zina, za ki yadda? Ta ce a. Sai ce to Nana Aisha ta fi ki mutunci, ta fi ni mutunci, ta fi ki tsoron Allah, ta fi ni tsoron Allah. In dai har ita ba zai yi ta yi ba, to bai kamata in dai har mu baki yarda zai yi wa ke ki ko ni ba, ai ba ta manzala ita ya kamata ma a ce ki ki yarda fiye da ni. Kaga kyakkyawan zato, saboda ai ba ta jin labari mummuna akan ta ba. Sai ce to kin ga ke yanzu zaki, ni yanzu ba zan yarda a ce ke kin yi ba, ke ba za ki yarda a ce ni ne ba, sai kuma ki yarda akan matan manzan Allah da tafi mu imani. Kun fahimci kiyasin da wato yadda ya kawo mata jawabin ilzamin da ya mata? To ka gani, a to an zo an ce limamin unguwanku ya yi zina, kuma kana bin shi sallah. Limamin unguwanku, shikenan sai ka ce gaskiya ne. Amma fa kai a tunaninka a lokacin da kake bin shi sallah ya fi ka imani. A ba haka ba ne? A tunaninka a sanda kake zuwa ka bi shi sallah ya fi ka imani. Wane ne baya tunanin limamin da ke ba su sallah ya fi shi imani? Kowa in yana kallon sa yana kallon wani mai imani ne da ya fi kowa. Wannan kyakkyawan zato ne ke ba kyakkyawan zato ba? Kyakkyawan zato ne. Sai aka zo ka ce maka yayi zina, sai ka dubi kanka, to ni yanzu ma idan aka ce ni na yi zina, mutane nawa ne za su yadda, mutane nawa ne ba su yadda ba a mutuncin da nake da shi, bare kuma a ce limamin garinmu. Ai kiyasta abin za ka yi da kanka ma tukunna. Ko kuma matata a gida a ce ta yi zina, zan yi ma yadda ma da wasu irin yadda da ni da matana. To limamin nan fa na fa yaddan da na yi mishi ma ya fi yaddan da na yi matana, saboda ina bin shi sallah, kuma da abin da ya faɗa min kawai gaskiya nake ɗauka. To kuma sai aka faɗa abu ƙwaya ɗaya kai sai ka ce gaskiya ne. Anya kai ba munafiki ba ne? Kun fahimci abin?
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.